Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ganawa a cikin wannan shafi namu mai suna Kano 360, wanda ake take da lakabin tsanin talaka, ƙarƙashin jagorancin kamfanin YY Media Solutions. Wannan wani shiri na musamman wanda ya mayar da hankali akan kawo muku tarihin Kano, kama daga al'amuran kasuwannin Kano, ganuwar Kano, ƙofofin Kano, da kuma sauran al'amuran da suka shafi masarautar Kano da kuma al'amuran yau da kullum gaba ɗaya na jihar Kano. A wannan gaba da muke ciki, za mu fara kawo muku tarihin ƙofofin Kano guda 16. A wannan rana kuwa za mu fara ne da ƙofar Duka Wuya. Ita dai wannan ƙofa ta Duka Wuya an yi ta ne a ƙarni na 17 a zamanin Sarki Muhammadu na Zaki. Sarki Muhammadu na Zaki ɗan sarkin Kano Muhammadu Zaki. Sarki Muhammadu Zaki sarki ne wanda ya sarautar Kano a shekarar 1618 zuwa 1623, a turance 1618 to 1623. Kamar yadda wani marubucin tarihi Alhaji Ahmad Bahago ya rubuta a cikin tarihin unguwannin Kano da kuma ƙofofin Kano, ya faɗa a cikin wannan littafi nasa cewa sunan ƙofar Duka Wuya ya samo asali ne daga wani ƙarfin manomi wanda gidansa yake dab da wannan ƙofa ta Duka Wuya. Wannan manomi ana kiransa da Ɗauka Wuya, kuma manomi ne wanda tarihi ya nuna cewa mutum ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Kwatankwacin ƙarfinsa ya daidai da irin ƙarfin nan da ake cewa sadauki a ƙasar Hausa. Manomi ne na gaske ƙwarai da gaske wanda ina noma kayan amfanin gona masu yawa, kuma irin kayan da yake iya ɗauka ba kowanne ƙato ne zai iya ɗauka ba. Yakan yi amfani da dokin wuyansa wajen ɗauko kayan amfanin noma wanda ya noma a wannan lokaci, wanda ake cewa Ɗauka Wuya. Daga kalmar Ɗauka Wuya ne aka mai da kalmar zuwa Duka Wuya, wanda shine asalin sunan wannan ƙofa da ake kira Duka Wuya, saboda ɗaukar waɗannan kaya da yake a wuya, kuma gidansa ya maƙwabci wannan ƙofa, shine ake cewa ƙofar Ɗauka Wuya, wanda daga bisani ake kiranta Duka Wuya har zuwa yanzu. Sannan kuma mai gani saurare, yana da kyau ka sani cewa ƙofar Duka Wuya ta ɗaya da cikin ƙofofi guda uku a cikin guda 16 waɗanda har yanzu ɗin nan maganar da muke yi ba a sanja mata fasali, saɓanin su wasu daga cikin ƙofofin wanda wasu daga cikinsu an matsar da su daga inda suke, an yi mai da su ƙofofi irin na zamani, amma ita dai tana nan a yadda take kamar yadda kake ganin ta. Jama'a, sai ku tara a gaba domin jin ci gaba tarihin sauran ƙofofin Kano, kai har ma da ganuwar Kano, manya-manyan kasuwannin Kano da kuma sauran al'amuran da suka shafi Kano, musamman dai kamar yadda na faɗa da manya-manyan kasuwannin Kano, da ma kuma dalilin da isa Kano take amsa sunan cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka, ba a tarayyar Najeriya kaɗai ba.